Yau 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Suratu Al-Ahzab, tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Yau za mu tashi a cikin wannan sura a aya ta 15 ko warar da zama da kafaru 25, afwan. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال. اللهم بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Allah madaukakin sarki cikin gatar da yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a wannan babban yaƙi da musulunci ya yi bayani akan tarihinsa, shine yaƙin Ahzab. Allah yana ba da labari dangane da waɗannan manya-manyan rundunoni na kafirai da Allah ya kore su da ƙarfin mulkinsa da sarautarsa daga Madina ta hanyar iska da ya aiko musu da runduna aljunudul ilahiyya, runduna ta Allah ta mala'iku, da tsoro da aka sa musu a cikin zukatansu. Da ba dan Allah ya sanya wannan annabi ya zama rahama ko jin ƙai ne ga wannan al'ummar ba, to da wannan aike da Allah ya yi na mala'iku da iska da Allah madaukin sarki ya afko wa waɗannan kafirai, to da an daina jin ɗuriyarsu, an kuma daina jin wato labarinsu. Saboda Allah ya yi alkawari shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama inda yana cikin al'umma, to Allah bai zai halakar da mutane ba. Dan da ba da wannan alkawarin da Allah ya yi na cewa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim ba, Allah ya ce bai zai musu azaba ta istisal, ta ƙararwa, ta tumfukarwa gaba ɗaya ba, inda annabi yana raye a cikin mutane da musulunsu da kafiransu ba. To da wannan runduna da Allah ya aiko ba ƙaramar runduna ba ne a yaƙin Ahzab, da ta ƙarar da mutane. Dan iskar nan da Allah ya turo da sai ta fi wata iska da aka turo wa Adawa, ar-rihal aqim. Amma Allah tabaraka ta'ala a hakan ma ya musu sauƙi ne su kafiran, saboda su kafiran zamanin annabi ne. Da kafiran wani a zamanin wani annabi ne, da labarin ba wannan ba ne. Allah ya raba zukatansu, ya watsa su. Daman sun haɗu ne akan son zuciya da ra'ayi na banza, kamar yadda yau kafirai a duniya suke iya haɗa kansu akan tsabar ra'ayi da zalunci da son zuciya don a cuci wata ƙasa daga cikin ƙasashe na musulmi, ko don a saci dukiyar wata ƙasa daga cikin ƙananan ƙasashe wanda ba ta da gata. Suna iya haɗa kansu don su biya wa kansu buƙata, su kashe wanda za su kashe, su kwashi abin da za su kwasa na dukiya. Daman su 'ya'yan haram ne, cin haram Ba komai ba ne a wajensu. Haka waɗannan kafirai da suka yi wa annabi taron dangi, akhlaq ne min qaba'il shatta, ahzab, ara, ƙungiyoyi da ra'ayyuka suka haɗu gaba ɗaya, kowa ya yadda don su yi faɗa da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce bari za mu yi maganin ku. Shine su ma Allah ya turo musu runduna ta iska, kamar yadda suka zo da rundunarsu, aka turo musu iska, aka turo musu da mala'iku. Allah ya juyar da kaidinsu kha'ibi da khasirina, suna taɓaɓɓu masu asara, suna cikin fushi da ƙullatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Suka koma gida ba tare da sun samu biyan buƙata ba. Gayyar tsiya ta ƙare a harkar tsiya ta watse a banza. Suka koma da asara, sun yi asarar dabbobi, sun yi asarar kudade da abinci da suka tanada duka don su yi fada da musulunci. Haka suka wayi gari suka ci gaba da jin ɗuriyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutar la ilaha illallah tana ta ja a duniya. Da aka fada da addini, fada da shari'a, babu riba a ciki. A dama ba a ci riba ba, ballantana a yau. Sun himmatu tun a wancan lokaci don su kashe annabi, don su yi isti'sal na jaish ɗinsa, su tumɓuke sojojin annabi gaba ɗaya, a musu wato kisan ƙarshe, a tsitsince su gaba ɗaya. To dama malamai suke cewa duk wanda ya himmatu da wani abu ya ce zai yi, to fa sai ya aikata wannan. In kaga bai yi ba, to sai dai wani taimako ne Allah ya yi wa waɗanda suke mutanensa bayansa, ya kare su daga sharrinsu. Shi yasa Allah ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim. Allah ya juyar da waɗanda suka kafirta da fushinsu da kullata da ƙin annabi da suke yi. Suka juya, lam yanalu khaira, ba su samu wani alheri ba. Wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya isar wa mu'minai yaƙi. Allah da kansa shi yayi wa mu'minai wannan yaƙi. Lam yahtaju ila munazalatihim wa mubarazatihim. Ko haɗuwa ba a so aka ba, afwan, ba a haɗu ba, ba a yi mubaraza ba, iska kawai ta baza su. Dama mutanen banza ne, mala'iku suka firgita su. Kafallahu wahda, Allah shi shi kadai ya tsaya wa mu'mine ya taimake su. Wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, ya taimaki bawansa Muhammadu, ya rushe runduna ta kafirci. Wa a'azza junda, ya kuma ɗaukaka rundunarsa, sojojin musulunci. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta addu'a, yana la ilaha illallah wahda sadaqa wa'da wa nasara abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda fala shay'a ba'da. Haka annabi ta yin wannan addu'a, riwayar Bukhari da Muslim. Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce manzon Allah yayi addu'a akan waɗannan rundunoni na kafirai. Allahumma munzil alkitab, sari alhisab, ihzim alahzab, Allahumma ihzimhum wa zalzilhum. Wannan ita ce addu'ar da annabi ya yi a wannan yaƙi. Ya Allah mai saukar da littafi, ya Allah mai saurin yin hisabi da hukunci, ka rushe waɗannan rundunoni na sharri na kafirai maƙiya Allah masu fada da musulunci. Allah ka kakkarya su, ka rusa su, ka girgije su gabaki ɗaya. To shine Allah ya karɓi addu'arsa. Allah ce wa kafallahu almu'minina alqital. Allah ya isar wa mu'minai yaƙin, aka daina yaƙin tunda Allah ya ɗauki nauyi, ya kore su, ya taimaki musulmai, Ya yi wa musulmi yaƙi kuma ya ɗaukaka su, ya fidda annabi kunya da munafukai suke nema ya shiga cikin kunya. Manzo Allah ce al'ana naghzuhum wala yaghzuna, yanzu ne za mu yaƙe su, su kuma sai su yaƙe mu dan mun samu taimakon Allah. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, Allah ya kasance mai ƙarfi, qawi, azizan, mabuwayi mai rinjaye, bi haulihi wa quwwatihi, da dabararsa da ƙarfinsa, ya juyar da su kha'ibina la yanalu ko lam yanalu khaira, ba su samu komai ba. Wa azzallahu al-islam wa ahla, Imam Ibn Kathir ya ce Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, wa sadaqa wa'ada, kuma Allah ya gaskata alƙawarinsa da yawa annabi na taimako da ya ce zai masa, wa nasara rasulahu wa abda, ya taimaki manzansa kuma ya taimaki bawansa. Walahu alhamdu wal minna, lalle Allah ya cancanta a gode masa kuma shine mai baiwa. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitab. Na'am.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا.
Haka yake arama.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya rufe bayanin kissar da wannan zance na yaƙin Ahzab da irin abin da ya shimfiɗa ya shiga tsakanin a Bani Ƙuraiza na azaba na wulaƙanci da ya yi musu saboda munafurcin da suka yi da kuma warware alkawari da kuma tsakaninsu da musulmi. Allah ya ce wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitab, Allah ya saukar da waɗanda suka taimaka musu cikin ahlul kitab min sayasihim. Kalmar sayasihim daga sisiya ne. As-sisiyatu shine duk wurin da mutum ɗan adam zai iya shiga ya ba wa kansa kariya da tsaro, wurin da zai ɓuya, wurin da zai zauna don ya tsare kansa in an harbe shi ko in an yaƙe shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da waɗanda suka taimaki kafirai akan musulmi, suka agaza wa kafirai akan musulmi, su ne Yahudu Bani Ƙuraiza. Allah ya saukar da su daga gidajensu, shine min sayasihim, amma ya yi amfani da kalmar sayasi yana nufin sisiyya, daga wurarensu, daga gidajensu. Ba wannan kaɗai ba, wa ƙazafa fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya jefa tsoro mai tsanani, ar-ru'ba shadid, suka ji jin tsoron musulmi a cikin zukatansu. San daga cikin nasarar yaƙi, in Allah ya so taimakonka ko baka da makami, sai Allah ya ɗauki tsoronka kai ɗin mai raunin, sai Allah ya ɗauki tsoronka sai ya jefa a cikin zuciyar abokin gabanka, ita firgita, ita zawayi kafin ku haɗu. Wannan taimako ne na Allah. Yasa an ka zo addu'a kai kai ta roƙon Allah, ka ce Allah ka jefa tsorona da firgicina a zukatan suwa ne, Allah ka gigita su, Allah ka watsa kashinsu, Allah kar ka ba su nasara a kaina, Allah ka taimake ni. Haka za ka yi ta addu'a in Allah ya jarrabe ka da wani mugu Da ya sa ka a gaba yana nema ya ga bayanka. Allah ya ce ya raba muku su kashi biyu, Yahudu Bani Quraiza, fariqan taqtuluna, wani ɓangare daga cikin su za ku yi ta kashe su, su ne mazajensu, wa ta'asiruna fariqa, wani ɓangaren kuma za ku ribace su, su ne ƙananan yara da 'yan mata, su ribatattun yaƙi ne, ku kashe mazajensu, sannan kuma wasu kuma su zama ribatattun yaƙi. Wa aurasakum ardahum, Allah igadan muku da garinsu da ƙasarsu, ay ardu ha'ula'i al-yahud wa zuru'ahum, ƙasarsu da gonakinsu, duk musulmi garurrukansu musulmi suka gaje. Bayan an kashe mazajen, an ɗebe matansu sun zama ribatattun yaƙi da ƙananan yara, da kuma gidajensu, wa diyarahum wa amwalahum, da dukiyoyinsu da suka gudu suka tafi suka bari, da suka ji kashi suka wahala sai suka gudu suka bar dukiyoyinsu. Aka yi ta samun kuɗi a cikin gidajensu, ga tarin dabbobi da suka gudu suka bari. Duka Allah ya ce wa musulmi ku kwashe riba ne, gado ne, ku kwashe ganima shi. Wa ardan lam tata'uha, da ma wata ƙasar da ba ku taka ta kuka je kuka yaƙi ba, ai lam tata'uha ba'du bi qasdil qitali kenan, ba kuma taka kuka je da niyyar yaƙi ba, ita ce Khaibar. Ko kuma wasu malaman suka ce a'a ba Khaibar ba ne, ƙasar Farisa ne da kuma Rum. Allah sai da ya bawa musulmi Khaibar, Allah ya bawa musulmi Farisa, ya bawa musulmi Rum, inda yau waɗannan ƙasashe musamman Farisa da Rum, Paris kenan, suna cikin ƙasashen da suke azabtar da musulmi kuma a duniya. Suka hana musulmi sakat, duk inda za a yi wa addini sharri to daga can ake ƙullowa. Su Faransa ba kyau, Allah kare mu da sharrinsu. Shine wa ardan lam tata'uha, wannan bishara ce ga mu'minai. Wasu mata ka suka je gurin ba, amma Allah ya yi musu alkawarin zai ba su nasara akan abokanan gabansu na waɗannan wurare, Khaibar, Faris, Rum. Wa kana Allahu qawiyyan wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance mai iko ne akan komai, ba abin da yafi ƙarfin Allah. Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi, ai bayan an dawo daga yaƙi na Khaibar, ai na Ahzab, injina na Aisha ta ce annabi ya dawo gida kurin ya cire rigar yaƙi. Kun san annabi yana da rigar yaƙi, annabi yana da bullet proof, yana da kayan fada da kayan yaƙi, yana da silke, yana da garkuwa. In za a fita yaƙi sai shi ma ya saka, da shi za a fita, ya hau dokinsa ya fita. Ta ce ya cire kayan yaƙinsa, ya shiga banɗaki, ya watsa ruwa, ya yi wanka. Yana fitowa a banɗaki sai ga mala'ika Jibrilu ya zo, ya ce ya Muhammad, qad wada'ta silah, ya Muhammad yanzu har ka ajiye makamanka, ji kake an gama yaƙin ne? Wannan yaƙin saboda Allah ya muku taimakon da ya muku kuna tsammanin an gama ne? Wallahi ma wada'nahu. Jibrilu yayi wa annabi rantsuwa ya ce ina ce maka wallahi mu mala'iku da ka gan mu ga mu a tsaye ba mu sauke makamanmu ba, muna riƙe da su, ba a gama faɗa ba. Fakhruj ilaihim, tashi ka fita, ka je ka samu waɗannan munafukan Yahudawa da suke kusa da kai suka karya alƙawari, a je a yi kansu suma. Manzo Allah ya ce wa Jibrilu fa ila aina, Ina za mu tafi yanzu kuma? Jibril ya ce hahuna, can mana. Ya nuna masa garin nan na Yahudawan Banu Ƙuraiza waɗanda suka karya alkawari, suka ci amana. An yi alkawari da annabi da su na zaman lafiya, ba za a haɗa baki da su a cuci musulmi ko a yaƙi musulmi ba. Kafirai suka kewaya ta bayan gida, suka haɗa baki da su, kurin suka karya alkawari, kuma suna zaune a garin Madina fa. Annabi ya ba su wurin zama, ya ba su ‘yanci, ya ce ku zo mu yi zaman lafiya, kar ku taɓa mu, mu ma ba za mu taɓa ku ba, kuma kar ku haɗa baki da wasu a yaƙe mu, mu ma ba za mu yaƙe ku ba, mun yadda, kun yadda. Suka ce sun aminta, sun yadda. Wallahi malam, da suka ga ‘yan uwansu kafirai kuɗin sai suka karya alƙawari. Su ne Banu Ƙuraiza, ku riƙe sunansu, Yahudawa ne, Banu Ƙuraiza. Annabi har ya dawo ya ajiye makamansa, ya cire kayan fada, yana cike da baƙin ciki da damuwa, bai ma fara tunanin yaya zai yi da waɗannan, ga su kuma suna zaune a garinsa. Jibril ya ce in ku kun ajiye, ku mutane kun ajiye kayan fada, to mu mala'iku mu ba mu ajiye kayan fada ba. Ka da silkenka, ka shiga banɗaki ka yi wanka, ka da kayanka, ka gaya wa sahabbai kowa ya mai da kayan faɗansa, sai an je an yaƙi waɗancan tsinannu waɗanda suka karya alkawari, aka haɗa baki da su, aka zo za a yaƙe ku. Wanda Allah ya ce wa sahabbai ku tashi mu fita. Aka sake wani sabon yaƙi. To shine nan da Allah ma ya karanta mana wannan ayar, wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim. Kaga alladhina zaharuhum ɗin nan, su waɗannan Yahudu Banu Qurayza su ne suka taimaki hum waɗancan rundunoni na yaƙi mutum 10,000 na Ahzab ɗin nan. Allah ya ce wa anzala alladhina zaharuhum, sai annabi ya je fitar da su, ya saukar da su daga gidajensu, min sayasihim shine daga gidajensu, ay min husunihim, daga shinge shingensu da kango kangonsu. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya sa tsoro a cikin zuciyarsu su waɗannan Yahudu Banu Quraiza. Allah ya ce sahabbai suka bi kansu, wannan bayan mala'ika Jibril ya ce a fita a koma kansu kenan, fariqan taqtuluna, kuka yi ta kashe wasu daga cikin su mazajen ciki, wa ta'siruna fariqa, wani ɓangaren su kuma kuka ribace su a matsayin ribatattun yaƙi, kuka kwashe su kuka dawo da su Madina. Abin da ya faru shine rana ta yi, azahar ta yi, an shiga gida ana cikin gajiya, ana ta kwance sirdin dabbobi, ana ta kwance takuba da kayan abinci da aka tafi da shi na yaƙi na tanadi. Annabi shi kansa har ya shiga gida ya watsa ruwa ya ba wa mata kayan yaƙinsa. Kawai sai gashi sahabbai sun ji muryar manzon Allah yana shele yana cewa ku fito, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kada wani a cikin ku yayi sallar la'asar. Yanzu ba mun yi azhar ba, kada wani ku yayi sallar la'asar, a je a jira sai a garin Banu Quraiza. Ku tafi ku je ku same su. Su waye Banu Quraiza? Wannan Yahudawa da annabi yake da alkawari da su kafin yaƙin Ahzab, aka kewaya aka haɗa baki da su, aka karya alkawari, suka karya alkawari. Bayan an gama yaƙin wancan, an kori rundunar tsiya kafirai mutum 10,000 nan sun saki jiki sun ɗauka an gama yaƙi. Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce je ka ce Muhammadu ya mai da kayansa, waɗancan munafukan Yahudawa Banu Quraiza a tashe su su bar garin. Annabi ya ce wallahi kun daina zama a Madina, ku fita ku bar garin. Sahabbai aka rantuma kullum sai Banu Quraiza. Mutanen nan kawai sai dai suka ga wani sabon shiri, sahabbai sun yi kansu.
To a hanya ana tafiya, wasu daga cikinsu su sahabbai, wato sai la'asar ta riske su a hanya. La'asar ta riske su a hanya, kuma ba su ƙarisa Banu Ƙuraiza ba, sai suka samu rabuwar kai. Wasu suka ce, jama'a, tun da lokacin sallah ya yi ba mu isa garin da annabi ya ce mu isa ba, kuma ga la'asar ta yi, mu tsaya mu yi sallah sannan mu ci gaba da buga tafiya, shi ne abin da za a yi. Wasu suka ce a'a, ai annabi ya ce mana la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraiza, kar wanda iya da ya sallar la'asar a cikin ku in ba a Bani Quraiza ba. Da haka mu ba za mu yi sallah ba, ko magariba za ta riske mu yi mun isa garin nan ma yi la'asar mu yi magariba. Wasu kuma suka ce a'a, ba fa haka annabi yake nufi ba, yana nufin ai sauri ne. Kamar mutum ya aike ka wuri ne ya ce kai maza maza ka tafi wuri kaza, kar ka bari la'asar ta yi maka sai ka isa wuri kaza. Ba yana nufin ko la'asar ɗin ta kuskure ta yi maka a hanya kar ka yi sallah ba. Shikenan dai wasu suka yi sallar su a hanya, wasu kuma suka bari sai da suka je Banu Quraiza suka ce la nusalliha illa fi Bani Quraiza, mu ba za mu yi la'asar ba sai mun je garin Yahudawan, a can za mu yi kiran sallah mu kafa jam'i mu yi sallah. Labari ya zo manzo Allah ce gashi wasu sun yi sallar la'asar a hanya, wasu kuma sai da suka je Banu Quraiza. Annabi bai zargi kowa daga cikin su ba. Lokacin da aka tafi za ka yi tambaya ka ce to ina annabi? A bin su yayi, ai bai zauna ba, bin su yayi, ya nemi wannan sahabi nasa makafon nan Abdullahi bin Ummu Maktum al'ama al-kafif, ya ce ina kake? Ci gani. Yace to zo yau kai ne gwamnan Madina, ka riƙe Madina, na tafi ni mun tafi jihadi, mun tafi Banu Quraiza. Makaho Abdullahi ibn Ummu Maktum ladanin annabi, shi aka ba wa Madinan gaba ɗaya in riƙe ta, shine yake riƙe da ofishin shugaban duniya a wannan lokaci, ba ma shugaban ƙasa ba. Malamai suka ce tarbiyyar da annabi ya yi wa sahabbansa, kowane ɗaya a cikinsu in ta rikice zai iya zama shugaba kuma jagora. Kowane ɗaya in ta rikice za a iya tura shi a ce bismillah, kuma zai yi successfully. Haka bawan Allah nan ya karɓi Madina. Wanda Allah ce ina Ali bin Abi Talib. Yanzu jama'a ina muku bayanin kuma mun shiga yaƙin Banu Quraiza ne. Kuna tare da ni? Muna bayanin yaƙin Banu Quraiza. Su waye Banu Quraiza? Wannan Yahudawa da suka karya alkawari ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka hada baki da kafiran duniya don a cutar da addini, a kashe annabi, a karar da musulunci. Kuna zaune a garin mutane, kuna cin moriyarsu, kuma ana hada baki ana munafurci don a kashe mutane. Aliyu ya ce gani, ya ce ɗauki tuta, don ba a tafiya yaƙi sai da tuta. Ya ba wa Ali bin Abi Talib, ya ce riƙe tutar la ilaha illallah, ka ja zuga a bi ka a tafi maza. Yanzu gashi an isa garin Banu Quraiza. Annabi ya ce ku kewaye garin gaba ɗaya. Abu na farko da aka fara yi wa Banu Quraiza, datsa garin aka yi aka kewaye su. Kar ku manta shi ma ɗin annabin da shi da sahabbansa a jiya da shekaran jiya Yahudawan nan da kafirai mushrikai da gayyar kafirai suka taho mutum 10,000 nan a Ahzab, ai sun kewaye Madina gaba ɗaya. To yana daga cikin makidar yaƙi, in an zo gari sai a kewaye gari a ritsa ku a ciki. Duk wanda ya zo kama ka a gidanka, ya kewaye gidanka, ba inda za ka iya fita, zancen ka ya ƙare sai abin da Allah ya yi. A ya bunka maka wuta ne, a ya rushe gidan ne, a ya shiga gidan ne ya maka kamun kazar kuku, duk dai abin da ya maka ne kai ka jiyo. Amma mai ƙarfi wanda yake da fawa ya san yaƙi, ko an kewaye shi zai buɗa kuma zai fita.
Zai buɗa kuma zai fita. Annabi ya ce wa sahabbai, ku kewaye Banu Quraiza. Aka kewaye. Wallahi malam, haka aka zauna ana zaman tsoro, aka tsare su sai da aka yi kwana 25 ana kewaye da garin nan. Yunwa ta dame su. Annabi ya ce ku rabu da su, ishirwa ma ta ishe su, ku rabu da su, dole su fita su nemi abin da za su ci. Ai dabbobinsu za su buƙaci ruwa, za su buƙaci abin da za su ci daga nan zuwa kaza. Yunwa ma ta ɗan fito da su, su ce bari su fita su nemo abin da za su ci. Shikenan hali ya tsananta a gare su, suka shiga kunci. Sai suka zo suka nemi a tattauna, suka ce suna so a ɗora su akan hukuncin wato Sa'ad bin Mu'az, shugaban al'ausu. Shi Sa'ad bin Mu'az shine jagoran al'aus, wata ƙabila ce. To da su Banu Qurayza sun taɓa ƙawance da su wannan ƙabilar Aus ɗin a lokacin jahiliya. An taɓa ƙawance. Kun san ana yin ƙawance da abokantaka tsakanin gari da gari, tsakanin ƙabila da ƙabila, al'umma da al'umma, sai a yi ƙawance. To sai suka tuna can ai sun taɓa yin ƙawance da ƙabilar Aus, suka ce suna neman a ba su dama su hau kan hukuncin wannan Sa'ad ɗin, shi yana cikin musulmi ne, cewa ya faɗa wa annabi suna neman alfarma a yi musu hukuncin da za a yi musu, amma a musu sassauci. Sun yadda sun karya alkawari, sun yadda sun yi munafurci, sun ci amana. Suka ji a ransu cewa a'a, ai Sa'ad bin Mu'az dattijo ne a cikin sahabbai, kuma zai tuno da can muna da ɗan mutunci da ƙawanci, zai sauƙaƙa mana. Suka ce ai an taɓa irin wannan, Abdullahi ibn Ubayyu ibn Salul, shugaban munafukai, a dangane da mawalinsa Banu Qainuqa'a, Yahudun Banu Qainuqa'a, ya je ya nemi alfarma annabi ya sake su. Ta dalilinsa annabi ya sake su. To su ma suna tsammanin cewa ta dalilinsa shi Sa'ad bin Mu'az, saboda wancan tsohon ƙawancen, annabi ya musu alfarma ya sauƙaƙa musu saboda shi wannan Sa'ad ɗin. Suna ga Sa'ad shi ma zai koyi da abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi. Ba su sani ba, ashe Sa'adu kan ba lafiya, yana can an yi wa harbi a ranar yaƙin gwalalon nan da muka ce an gama an dawo gida. To cikin harbe-harben da aka yi, wani ya yi wa harbo kibiya cikin arna, aka harbe shi, aka jikkata shi, jini ya ta zuba. Annabi ya ce ku yi masa bukka a cikin masallaci na a rinka gaishe shi kusa da ni, liya'u da min qarib. Shine asibitin farko da aka fara yi a cikin masallaci na shi wannan Sa'ad bin Mu'az. Da aka yi masa rauni, ciwo yayi ciwo, annabi ya ce kar ku kai shi gida, ku ajiye min shi a masallaci a rinka masa treatment. Malaman asibitin su zo a masallaci a rinka mai treatment. A riwaya aka ce idan jini ya rinka zazzagowa daga jikin wannan mutumi, daga ƙarƙashin tantinsa kai ga jini yana gangarwa yana zubowa a cikin masallaci. Ciwo yayi ciwo malam. Annabi yana zuwa yana duba shi. Sa'adu yayi addu'a, ya ce Allahumma in kunta abqaita min harbi Quraish shay'an fa abqini laha. Ya Allah, wannan hali da nake ciki, gani an jikkata ni yau, gani namiji jarimi ina kwance a gado, gani ban mutu ba. Allah, idan har akwai wani yaƙi da ka rage za a yaƙi Qurayshawa, Allah ni ɗin nan Ka sa ina cikin jaruman da za su ba da gudunmowa wa musulunci wajen yin wannan yaƙi, ya Allah. Wa in kunta wada'ta al-harba bainana wa bainahum fafjurha wa la tumitni hatta tuqirra aini min Bani Quraiza. Ya Ubangiji, idan har an gama yaƙi kuma tsakaninmu da su, Allah, ni ko ina so ka nuna mini wani abu da zan ji daɗi in huce haushi da baƙin ciki akan waɗannan maƙotanmu, abokanan zama, Yahudu Banu Quraiza, abin da suka yi mana. Ya Allah, ni ko ka nuna mini wani abu da zan ji daɗi akan lamarinsu, sun cutar da mu, ya Allah. Ka san waliyan Allah in sun yi addu'a Allah karɓa yake. Kurin Allah ya karɓa addu'arsa. Sai gashi da kansu suka ce su sun zaɓi a haɗa su da wannan mutumin fa da ya yi addu'a yake neman Allah ya ba shi daman da zai maganin su, ba su sani ba. Suka ce shi suka zaɓa a cikin sahabbai ya musu hukunci. Wannan bikhtiyarihim talaban min tilqa'i anfusihim kenan. Manzo Allah ce, Sa'adu kuka zaɓa? Shi eh, Sa'adu muka zaɓa. Annabi ya ce ku je ku ɗauko Sa'adu da ciwonsa da larurarsa daga Madina, ku ɗauko shi ku kawo shi Banu Quraiza. A lokacin shi fa annabin ba shi hukuncinsa ake nema ba. Ya ba su dama ya ce ku faɗi abin da za a yi muku kuma ku faɗi waye kuke so ya zama alƙali. Aka je aka ɗauko Sa'adu liyahkuma fihim, dan ya hukunci a cikinsu. Ga Sa'adu an ɗauko shi yana kan jaki akan makalla, ba mota ba, ba jib ba, ba furado ba, ba jaki, dan aljanna akan jaki, yana cikin ciwo da jini. An yi masa shimfiɗa, yaƙi ya tsaya cak, kurin ana jiran me yi zai faɗa na hukunci. Annabi ya yarda duk hukuncin da Sa'adu ya yi ya je babu komai, an yi musu alfarma. Annabi mai rahama, annabi mai jin ƙai. Sai ga ƙabilar Aus suna zuwa suna ta neman kariya da shi, ana ta rungumansa, ana neman taimakonsa, suna ya Sa'ad, ya Sa'adu, don Allah ka taimaka, in Allah ya taimake ka, don Allah, innahum mawalika fa ahsin fihim, waɗannan maula maulanka ne, ka kyautata musu, kai dattijo ne, mai tausayi ne, mai jin ƙai ne, yau kai ake jira, hukuncinka ake jira akan wannan yaƙi, kai mutum ne mai tausayi, kai mutum ne mai jin ƙai. Wa Sa'adun sakitun la yaruddu alaihim. Sa'adu da yayi shiru bai ce komai ba. Ba su san ba ya buga addu'a daman kafin ya zo, ba san ba a nan yake a makogoro akan waɗannan mutanen da muna zaune da ku, kuka ci amana, aka haɗa baki da ku don a cutar da mu. Gashi ya taho yana kan jaki, ya fuskanto sahabbai, suka yi ta damunsa su ‘yan ƙabilar Ausu, ana ta mai kirari da yabo. Ya ce kai da Allah a saurara. Ya ce laƙad ana li Sa'adin Allah ta akhudhahu fillahi lawmata la'im. Yau lokaci yayi wa Sa'adu tsoron zargin mai zargi ko sukan mai suka bai zai sa ya ƙi hukunci da gaskiya ba. A yau za ku ga hukuncin da Sa'adu zai yi a kanku. Daga nan jikinsu ya yi sanyi, suka ce tun da muka ji ya faɗi wannan kalmar cewa laqad ana li Sa'adin Allah ta'khudhahu lawmata la'imin, yau fa Sa'ad lokacinsa yayi da zai yi hukunci, baya tsoron zargin duk wani mai zargi ko suka bai suka.
Suka ce kai jama'a, abun ba kyau, mu juya kawai. Zai mana ba daidai ba, za mu ji ba daɗi. Suka ce bai zai bar mu ba. Yayin da ya zo kusa da haima, tantin da annabi yake ciki, annabi yana zaune a cikin tanti da tijo sallallahu alaihi wasallam. Ga sahabbai ana kewaye da shi da makami a riƙe ana shirye, shi ma yana cikin kayan yaƙinsa yana zaune ana jiran Sa'adu ya zo. Sai ce bai zai magana da kowa ba, a kai shi wurin annabi, a kai shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa sahabbai gashi ya hango Sa'ad yana tahowa kan jaki, ya ce qumu ila sayyidikum fa anzilu, ku tashi ku tashi, ga babban mutum ya zo, ku zo ga shugabanku, ku je ku saukar da shi daga kan jakin, ku kawo mini shi, ba lafiya, an harbe shi ne a wancan yaƙin. Qumu ila sayyidikum, a wata riwaya qumu ila sayyidikum fa anzilu. To da wannan qumu ila sayyidikum ɗin nan shine wasu suka ɗauki hukunci cewa ya halatta idan babban mutum ya taho ya zo wajen ku, babban mutum ya zo wajen ku, to sai ku tashi ku miƙe ku taryo shi, a taho a taho a taho a tare shi. Shine aka samu hukuncin tashi a taryo wani babban mutum. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayin wasu malamai. Wasu kuma suka ce a'a, ai a cikin hadisin annabi ya ce fa anziluhu, ku tashi ku je ku taryo shi don ku saukar da shi daga kan me jaki. Kenan ba wai ana nufin in wani babban mutum ya zo duk kowa ya tashi ya miƙe a mimmiƙe charkwai charkwai kamar yadda ake yi a tsarin gwamnati ko a tsarin siyasa ko a tsarin wani abu. Mutane suna zaune idan shugaba ya zo kowa sai ya tashi ya miƙe a tsatsaye ba. Suka ce ba haka yake nufi ba. Wannan Allah ne ake masa shi kaɗai, wa qumu lillahi qanitina. Dan haka za ga wasu suna tashi, wasu ba su yadda su tashi ba. An fahimci wannan? Musulmi suka tashi suka je suka sauko da shi. Duk da a riwayar an ce izaman wa ikraman lahu, dan girmama shi da mutunta shi. Haka dai wasu suka riƙe in babba ne a iya girmama shi saboda matsayin da Allah ya bashi a masa wannan. Gashi ya zauna gaban manzon Allah, ga Sa'adu ga annabi. Yace ya Sa'ad, annabi ya ce ya Sa'ad, inna haula'i, kaga waɗancan Yahudawa, ka gan su can, qad nazalu ala hukumika, so sun ce suna so kai za ka yi musu hukunci akan wannan laifin da suka mana na karya mana alkawari da cin amana, muna zaune da su lafiya. Suka haɗa baki suka ce a zo a kashe mu, suka haɗa baki suka ce a kawar da daular musulunci gaba ɗaya. Allah ya ce yanzu in yaƙe su. Mala'ika ya turo ni ya ce Allah ya ce a fito ga mun zo, amma sun ce kai musu hukunci. Annabi ya ce fahkum fihim bima shi'ta, na baka dama ka je ka musu hukunci duk abin da ga dama ka faɗi abin da za a yi, za mu tafi kawai. Sa'adu ya kalli annabi ya ce wa hukumi nafizun fihim, ya ce yanzu ya Rasulullahi, yanzu ni ɗin ni ake jira hukunci na za a zartar da shi akan waɗannan mutane munafukai da suka mana munafurci. Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Ya duba ya ce wa alaman fil khaima, wa alaman fi hadhihi al khaima, har waɗanda suke cikin wannan khaima ɗin su wane su wane manya manyan su. Annabi ce na'am. Ya daɗa nuna wani ɓangaren su, ya ce ni yanzu hukunci na shafi wa ala ha'ula'i, har waɗannan ma in na faɗi hukunci ya Rasulullahi duk za a yi a kansu. Wa alaman hahuna, da wanda suke nan ɓangaren ma. Annabi ya ce eh. Da ya zo zai nuna ɓangaren da annabi yake, ku duba girmamawa da zai yi nuni, ya nuna ɓangaren da manzon Allah yake, Cewa kowa zai yadda da abin da na faɗa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk kowa an yadda ya Rasulullah. Zai nuna inda annabi yake. Wallahi malam bai iya juya fuskarsa ya kalli annabi ba, sai ya kalli gaban sai yake cewa hadda na nan ɓangaren, saboda girman annabi bai zai iya kallon ya juya ya haɗa ido biyu da annabi ya nuna ya ce ɓangaren nan, bai zai iya ba saboda tarbiyya. Sahabbai suna son annabi. Allah ka ƙara mana son su, Allah ka ƙara mana son sahabbai, Allah ka ƙara mana ƙaunar sahabbai. Ya Allah, ya Allah, waɗanda suke zagin sahabbai Allah ka shirya da su. Yana nufin wanda suke ɓangaren annabi, manzo Allah ce hasu. To ga hukuncin da Sa'adu zai ya ce, inni ahkumu an tuqtala muqatilatuhum wa tusba dhurriyyatuhum wa amwaluhum. Ya Rasulullahi, ba dogon turanci, a duba duk wanda ya girma a cikin Banu Qurayza ya isa ya fita yaƙi, mayaƙan cikinsu, duk wani mayaƙi a cikinsu da ya kai munzalin yaƙi, yanzu yanzu a kashe shi, ko ɗaya kada a bari. Ƙananan yara da matansu a ɗebo su a matsayin ribatattun yaƙi a kawo su, dukiyarsu a kwashe ta gaba ɗaya. Ya ce na gama hukunci, zan tafi, ba lafiya. Annabi ya ce laqad hakamta bi hukumillahi ta'ala min fawqi sab'ati arqi'a. Ya ce Sa'adu, ka dace, ka yi hukunci da hukuncin da Allah a saman bakwai ya hukunta, abin da Allah ni ma ya ce a yi musu kenan. Muna jiran mu ji za ka dace da abin da Allah ya ce a yi ko ba za ka dace ba. A wata riwaya ya ce laqad hakamta fihim bi hukmillah, ka yi hukunci a cikinsu da hukuncin Allah. Annabi ya ce an gama, za su yi magana, ce ko ɗaya ba wanda zai magana. To wannan shine illar munafurci, wannan shine illar yaudara, wannan shine illar cin amana. A haɗa baki da kai bayan an shirya wani abu, ka juya ka kewaya ka je ka bi wani ɓangaren da ba shi ba ne, akwai haɗari. To yanzu ya za a yi? Kawai ga su an kewaye su, ga su a gari suna gani, kowa kawai ya yadda yau zai mutu. Da aka zo bincika su, aka zo duba su, in an ɗauko yaro ana gani ya girma ko bai girma, sai a ce a duba ƙasan marasa a gani. Idan aka ga yayi baƙin gashi da yayi kauri ya fara girma ya balaga kenan, shi ma mayaƙi ne, a haɗa da shi. Wanda aka ga ɗan ƙarami ne marasa bata yi abin nan babba gashi, a sa cikin yara. Manzo Allah ya umarni ya ce a yi tono, a tona ramuka. Fa amara ar-rasul sallallahu alaihi wasallama bil akhadid fa khuddat fil ard. Akhadid, kamar yadda Allah ce qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idhum alaiha qu'ud. Ramuka, ramuka, annabi ya ce ku tona ramuka, ku tattona ramuka, ku fara zuba su a bubballe rabin jikinsu, a zo da su gaba ɗaya a ɗaure, a ɗaure hannuwansu, a sa su a rami, a ɗaure hannuwansu, a ɗauki takobi kawai, duk wanda aka zira shi a ramin nan hannunsa a ɗaure, a sa takobi a sauke kansa kawai. Haka aka yi ta zubar da su. Ka san su su nawa ne? Wanda ya ce su nawa ne? Mutum 700 ne zuwa 800. Su 700 zuwa 800. Duk wanda bai girma ba da ƙananan yara, musulunci yana tausayin ƙananan yara da 'yan mata, duk waɗannan aka ce ko an muku afuwa ku taho da dukiyarsu gaba ɗaya. Duka wannan ƙissar tarihin da Imam Ibn Kathir ya kawo A cikin tafsirinsa sauran malamai, yana nan a cikin hadisai ingantattu da isnadai ingantattu, kuma yana nan a cikin littafai na sira an yi bayani dalla-dalla. Walillahi alhamdu wal minna. To shine fassarar wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah muke roƙo ya yafe mana kurakuranmu, ya ɗora mu akan daidai, ya yi mana afuwa, ya sa aljanna makomarmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salam.